Ina maka ku mun kawo labari kun ce ƙarya muke, ku kalla. Wannan shi ake kira da uban kuturu ya kaɗan, ko kuma uban kuturu ya zu, ko kuma uban kuturu ya isa. Uban kuturu da yau gashi ya isa. Yau idan Kiriku ya cika, a nemo mai tsani ya haura ya fito ya ga da zasu da shi. Wannan bidiyo ba da na kafe muku, ku kalla tun daga kan 'yan makaranta da suke gidan sarki da duk wani hakimi da ya zo zai raka Sise Bichi, to gashi nan here ya fage, amma gidan Daba dai ba shiga ba fita. Ku kalla ku gani, ba shiga ba fita. Kun ce Aminu ba shi da kuɗi, kun ce Aminu bai san kowa ba, kun ce Aminu ba yadda ba ba. In kuka cire, kun cire banza. Yau gashi kun cire Aminu, Aminu ya ƙi ciruwa, Aminu ya zama ƙadangaren bakin tulu. Kusan tsawon shekara guda kenan ana inna lillahi wa inna raji'un. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko yanzu kasuwa ta dan koli ya ci riba. Allah ya Allah nasa, Allah ya tsaya wa mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Ba inda haƙuri, in dai aka ce yau kai haƙuri, Allah fa da kansa ya ce wa bashirar sabirin, ayi bishara gare ka. Duk mutumin da ya haƙuri, Allah ya ce a masa bishara. Wani waje ya ce inna Allah ma'a sabirin, yana tare da duk mutumin da ya haƙuri. To yanzu mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero, Allah ya jibinci lamuransa. Kiriku na so ya wulaƙanta shi, Kiriku na so ya ba da kuɗi, kuɗi ya bayan marudai, zargi mafi ƙarfi. Yanzu ku duba ku gani, shekaran jiya jiyan nan na kawo muku labarin cewar ana ɗaukar kaya a wata kanta ana tafiya da shi Bici, wai Kiriku zai je ya kai hakimi Bici. To yau gashi, yau uban kuturu ya isa. Eh, wanda yake ikirarin shi shege ne, to ya fito ko kuma su kawo mai tsani ya hauro. Hakiman ma duk gasar sai can kwasar ku. Ba abin da Allah bai iya ba. In Allah ya ce kai ne, babu wani ɗa, babu wani bawa, babu wani mace ɗa da mace ta haife da jinje zo ya ce ba kai ba ne ba. Allah shi ke komai. Alhaji Aminu Ado Bayero, mai martaba sarki mai daraja ta ɗaya, da ƙanansa da ɗan uwansa Nasiru Ado Bayero sarkin Bici, Allah ya tsare musu mutuncinsu. An so yau Juma'a a je a musu wulaƙanci a Bici, yau Allah ya kare musu mutuncinsu.
Takaddama kenan da ake ci gaba da yi, musamman ma lokacin da aka ga wato motocin da Sunusi Lamiɗo Sunusi zai hita zuwa Bichi, wanda jami'an tsaro suka dakatar da su suka maida shi, inda suka nuna mai ba zai hita cikin Kano ba sai dai i dawo. To wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ake ganin cewa bai kamata a yi ma sarkin haka ba. Sai dai tuni wato sakataren gwamnatin jihar Kano yake magana akan cewa sai dai suka wayi gari da safe suka ga cewa an jibge jami'ai a gidan Sarki Sunusi, wanda kuma hakan ya zo masu da mamaki, domin kuwa ba su taɓa tunanin hakan za ta faru ba, wanda suke ganin cewa yin hakan tamkar da wato an taka doka ne idan aka yi duba da irin yadda suke da gwamnati, kuma su ne ya kamata a ce sun ba da wannan umarni. To amma sai dai ba san wanda ya ba da wannan umarni ba, kamar yadda suke bayani suke hitowa. Sakataren gwamnatin dai ya ci gaba da maganganu inda yake magana akan cewa lallai abubuwan da ake yi bai kamata ba, inda har yayi wani shagube yake magana cewa ba zai yiwu ba a ce wasu daga Abuja su zo su riƙa ba su umarni ba a matsayinsu wanda suke ganin suke da jiha, kuma jiha ita ke da tsarin da za ta riƙe kanta, kuma ita ke da tsarin da za ta yi duk hukuncin da take ganin ya dace a cikin jihar ta. Sai dai kuma hakan wato ya ci tura a yadda shi sakataren gwamnatin yake magana. Wato Baffa Bichi dai ya nuna rashin jin daɗinsa akan abin da ya faru da kuma jibge jami'ai da aka yi ba tare da sanin gwamnatin tare ko kuma gwamnatin jiha ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya nuna rashin jin daɗinsa a kai, inda kuma tuni ake ganin cewa ba a san dalili ko kuma alaƙar da ta sa aka dakatar da Sarki Sunusi ga fita zuwa Bichi ba. Abin dai jira a gani shi ne, shin ko jami'an za su yi bayani akan abin da ya faru?